Yaƙi tsakankanin Usman ɗan Fodiyo da mutanen Gobir, su Arnawa ne ya ce. To, na ce wanga mutum lalle sai a yi mai uzuri tun da kwaikwayon waƙa ne, amma ba a ce musu Arnawa. Azanawa. Kuma Azanawan da ake gai, in ka ce za ka kawowa zancen addini ne, sai ka diba. Usmanu ɗan Fodiyo, Allah ya ji kanshi, ina an ka aihe shi? Cikin Gobir, Marata, Gobir Tudu ne gada, yanzu kuma ya zan Adar ko? Marata an ka aihe shi, ya girma cikin Gobir Tudu, kabarin wanda ya bashi karatu yake har yanzu. Yanzu ya zan Adar, na ce muku Adar, amma da Gobir Tudu ne. To malamin da ya ba Usmanu ɗan Fodiyo karatu cikin Gobir Tudu yake. To ana cewa yaƙi ne na a maida wani musulmi ko a maida wani kahiri, in ba rishin sani ba. An ce rishin sani shi ke sa gara cin shi rai. Usmanu ɗan Fodiyo, girman shi duk fada Gobir ya yi shi. Fada Gobir. An aihe shi 1754, sai 1800 ba biyu da ya fara yaƙin da mutane ke cewa yaƙin musulunci. Duk fada Gobir yake. Shi an mai ba sarkin Gobir Bawa Jan Gwarzo shawara. Bayan Bawa Jan Gwarzo, ƙanan shi Yakubu shi ke ba shi shawara. Bayan ƙanan
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sautin da na kunna jawabai ne na shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya riko da hannayensa. Mutum ne wanda mutanen ƙasarsa suke ba da shaida cewa wato shugaba ne da suka yi dacensa, mai kishin ƙasa, mai ƙaunar al'ummarsa, kuma mai tsayawa ya yi aiki kai da fata don ci gabar ƙasarsa da mutanensa. Da haka wato mutumin kirki ne ƙwarai da gaske. Muna masa fatan alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da shi. Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauko wasu jawabai game da rayuwar Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. To sai caraf 'yan Hausa zalla, ƙungiyar maguzawa ta Hausa zalla, sai suka yi maza suka cafi waɗannan kalmomi da suka fito daga bakin shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, sai maza suke ƙoƙarin murɗa su don sukan wato jihadin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, don sukan karantarwar Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, cewa akan me Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ya zo ya yi jihadi, akan me ya karantar, menene da menene ya faru. Saboda iyakacin ƙoƙarin maguzawan Hausa zalla shine su tabbatar wa duniya cewa yaƙin da Usmanu Ɗan Fodiyo, Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ya yi, yaƙi ne kawai na ƙabilanci. Ya yi ne kawai saboda shi Bafulatani ne ya yaƙi Gobirawa, ko saboda shi Bafulatani ne ya yaƙi Hausawa. Ina fata muna fahimta. To za ku ji lokacin da sarkin Gobir Yunfa ya haɗa runduna wacce a ita ne ya kai farmaki don ya murƙushe almajiran Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, ya gama da Usmanu Ɗan Fodiyo, sama da kaso 60 zuwa 70 na mayaƙan da Yunfa ya tara Fulani ne.
Fulani ne matsafa ‘yan uwansa, Fulani matsafa masu wannan aƙida ta tsafi da sauransu, su suka mara wa Yunfa baya a je a kai hari don murƙushe Usmanu ɗan Fodiyo. Da haka kwata-kwata yaƙin ba na ƙabilanci ba ne, ba yaƙin ƙabilanci ba ne. Ba mu zauna nan don mu magana kan wata ƙabila, Gobirawa ko Fulani ko Hausawa ba. Dukkan waɗannan ƙabilu ƙabilu ne masu mutunci da daraja a wajenmu. Ba masu kan wata ƙabila. Kowace ƙabila ma mukan faɗi abubuwan da suka shafe ta na alkhairi da shaidar alkhairi da mutane suka yi mata. Hausawa da Fulani da Gobirawa, duka waɗannan ƙabilu ba mu da matsala da kowace ƙabila cikinsu. Amma Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya yi yaƙi ne kan ƙabilanci? Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya zo ne don taimakon Fulanin ne ma suka taya Gobirawa ya ƙasa. Fulani mutanen banza, daga cikin Fulani mutanen banza matsafa, su ne suka ma taya sarkin Gobir don yaƙar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Da haka menene abin da Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗa? Bayanin da Janar Abdurrahman Tchiani yake yi, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya cika masa burinsa. Yana da burin ci gaban ƙasarsa, yana da burin kawo wato mafita ga al'ummarsa. Muna roƙon Allah ya yi riko da hannunsa, Allah ya cika masa burinsa, Allah ya nuna masa duk fatan alkhairi da yake wa ƙasarsa ta Nijar. Bayanin da Janar Abdurrahman Tchiani yake yi shine cewa Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ba fa shine ya kawo musulunci ƙasar Hausa ba. Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ba fa shine ya kawo musulunci wato daula ta Gobirawa ba.
Kuma ya ci 100 a wannan.
Wannan maganar gaskiya ce 100%. Abinda wato Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗa, wannan gaskiya ce. To amma sai muka ga maguzawan Hausa zalla sun ɗauki ita wannan magana ta wato Janar Abdurrahman Tchiani, za su yi mata wato garan bawul, za su lankwasa ta, su tankwara ta, su yi mata ƙari, su nuna cewa duka janar ɗin ne ya faɗa.
Sun ɗau zancen.
Ina fata muna fahimta. Su nuna cewa Janar Abdurrahman Chanin ne shine yake zagin Usman Dan Fodiyo, shine yake cewa Usman Dan Fodiyo ya zo ya yi yaƙin kabilanci. Shi kuma kamar yadda muka kunna kuka ji, yana maganar cewa shi Shehu Usmanu Dan Fodiyo a ina aka haife shi, a ina ya karatun, a ina ya san musuluncin? Duk a wannan daula ta Gobirawa ne. To a ina ya samu musuluncin? Ma'ana kenan ba Shehu Usmanu Dan Fodiyo ne ya kawo musulunci ba. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Tun kafin a haifi Dan Fodiyo addinin musulunci ya shigo daular Gobirawa. Tun kafin a haifi Dan Fodiyo addinin musulunci ya zo ƙasar Hausa. Tun kafin a haifi Dan Fodiyo ake sallah, ake azumi, ake zakka. Shi ma nan ya tashi, shi ma nan malamansa suke, banda wurare daban-daban da ya shiga. To haka in dai da gaske ne cewa lallai Shehu Usmanu Dan Fodiyo ba shine ya kawo musulunci ƙasar Hausa ba, to menene ya faru? Shine kawai mu abin da za a tambaye mu. Yawwa, mu wannan shi muke so jama'a su saurara daga ɓangaren mu. Menene ya faru bayan an haifi Shehu Usmanu Dan Fodiyo a daula ta Gobirawa, ya tashi a ƙasar Gobir, na'am, kuma ya tadda musulunci? To menene ya faru? Menene ya ja abubuwan da suka gudana? To wannan fa shine kawai mu abin da zamu tattauna yanzu. Abubuwa ne kamar haka. A addininmu na musulunci, duk inda aka hana ka addini yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka, ko a nan Najeriya yau aka hana mu sallah, aka hana mu azumi, aka hana mu zakka, aka hana mu wato duk wani abu da muke yi na addinin musulunci, to wajibi ne akan mu shine mu hijira. Qul ya ibadiyal ladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Allah ya ce ƙasata mai faɗi ce, ya ku bayina da kuka yi imani, idan duk inda aka matsa muku, aka musguna muku, Shikenan, ku abin nan, ku gusa, ku gusa gaba, ku gusa gaba, ƙasar Allah faɗi gare ta. Duk inda aka hana ku imani, aka hana ku musulunci, aka hana ku sallah, aka hana ku abubuwan da Allah ya wajabta muku, ba ku da uzuri wajen Allah ku je ku ce wa Allah inna kunna mustad'afina fil ard. Allah ta'ala ya ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Allah ta'ala ya ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu, waɗanda mala'iku za su zo karɓar rayukansu, qalu fima kuntum, sai mala'iku su ce musu, qalu fima kuntum, innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum, waɗanda mala'iku za su zo karɓar rayukansu suna masu zaluntar kawunansu ta hanyar wato tozarta wani wajibi da Allah ya wajabta musu, shine hijira, shine zalimi anfusihim. Sun zalunci kawunansu, sun tozarta wani wajibi da Allah ya wajabta musu. Qalu fima kuntum, sai mala'iku su ce menene uzurinku? Kuna da wani uzuri da za ku bayar wanda ya sa kuka tozarta wajibi na hijira? Qalu kunna mustad'afina fil ardi, sai su ce uzurinmu shine mun kasance masu rauni, ba mu da wato ikon gusawa gaba, muna cikin rauni. Qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan. Idan kuna da rauni a wannan ƙasar, ba ku da damar ku yi addini a nan inda aka matsa muku, aka takura muku, aka hana ku, alam takun ardullahi wasi'atan, ƙasar Allah, Allah bai yi ta da yalwa ba da faɗi? Me yasa ba ku yi hijira ba? Me yasa ba ku gusa gaba kun fita daga wannan daular da aka takura muku ba? To za mu ji tarihin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, za mu karanta daga littafi ba da ka ba. Za ku ji abin da ya faru tsakanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo da sarakunan daula ta Gobirawa, ƙasar Gobir. Za ku ji abin da ya faru tsakanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo da sarakunan Gobirawa. Za ku ji abin da Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya yi da'awa a kansa, har ya yi musu iqamatul hujja, har Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya fito ƙarara ya faɗi hukuncin waɗannan shugabanni da mabiyansu. Saboda a wannan zamani tsafi da sihiri, Malam Habibu, da bokanci ya yaɗu tsakanin waɗannan sarakuna. Kowa ya san cewa tsafi kafirci ne, bokanci kafirci ne, boka arne ne. Wanda ya je wajen boka ya yadda da abin da matsafi ko boka ya faɗa arne ne, ƙarya yake, ya kafurta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka ba maganar wai ƙabilanci ba ne, ba ya zo faɗa ne da ƙabilar Goburawa ba. Goburawa mutanen kirki ne. In kana maganar zallar ƙabila ta Gobir, ko yau ka samu Bagobire, to ka samu mutum mai cikakken karamci, ka samu mutum wanda zai amsa sunan mutum. Jarumai ne, suna da jarumtar gaske, jarumai ne na gaske, ga kuma karamci. Mutane ne masu karamci da gaskiya da amana, ba su da wato abin nan kwana-kwana, mutane ne na gaske. To haka ba wai ana maganar wai Gobirawa ake suka ba, ko Gobiranci ake suka, ko ƙasar Gobirawa ko mulkin Gobirawa ake suka. A'a, magana ce ta addini. Shi yasa ma da aka zo na gaya muku yaƙi ma da aka yaƙi mafi girma da aka kwafsa tsakanin abin nan, yaƙin da aka gwabza tsakanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo da rundunar da ya aiko bisa ga jagorancin Abdallah na Gwandu, Shehu Abdullahi na Gwandu, da Yunfa da ya fito ya kawo musu farmaki. Wannan yaƙi mafi girma da aka gwabza, Fulanin da suke cikin rundunar Yunfa, sarkin Gobir, yawa ne gare su. Ana cewa sun kusa sama da kaso 60 cikin 100 na rundunar tasa.
Haka gurin kusai.
Duk Fulanin ne aka zo da su yaƙarwa.
Arna.
Aka zo da su yaƙarwa.
Eh, aka zo su yaƙar ɗan Fulani.
Yaƙar kuma Shehu ɗan Fulani.
Shi kenan.
Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. To kaga kenan ba maganar Fulatanci ake ba.
Duk wanda aka yi wasa da hankalin sa ga nuna masa magana ce ta kabilanci, jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo magana ne na kabilanci, wannan gaskiya bai san abin da yake ba. Sai an raina maka hankali za a yi maka wannan jawabin. Da haka abin da ya faru, Shehu Usmanu Dan Fodiyo da shi da almajiransa ɗaliban ilimi ne. Shehu Usmanu Dan Fodiyo malami ne. Da ɗalibansa yana karantar da su sunna, yana karantar da su Ƙur'ani da hadisi. Ina ba da muna fahimta, ba mu ce Shehu Usmanu Dan Fodiyo daidai ne 100% ba, amma malami ne babu shakka. A duk wani ma'auni na malinta a duniya, in ka auna Shehu Usmanu Dan Fodiyo, sai ya amsa sunan Sheikh alim, malami ne. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya karɓa masa daidansa, ya yafe masa kurakuransa. Daka Shehu Usmanu Dan Fodiyo da ya ga wannan kafirci yana yaɗuwa a ƙasar Gobir, kafirci na abin da Allah ya fitine su da shi na san tsafi da bokanci da sihiri, har yau ɗin nan, Malam Habibu, a ina ne?
Da gaske, ko yanzu ka je, har yanzu malam, a Maraɗi, wannan tsibiri na tsibirin Gobirawa.
Tsibirin Gobirawa a ina?
Duk shekara sai sun yi alistisqa bil anwa a Maraɗi.
Sai sun yi bautar
Bautar taurari da hangen roƙon ruwa, da wai sai an zo an karanta shekara, duk shekara sai an mata karatun arzikin da zai sauka a cikinta da tsiyar da ta sauka a cikinta.
To kaga har yanzu Har yanzu akwai burbushin wannan abin, dan kada ka je ka ta jifa Har yanzu kada ka je ka ta jifan Shehu Usmanu Dan Fodiyo da cewa wai yayi yaƙin kabilanci.
Har yanzu wannan. Har yanzu masarautar Gobir ɗan fa kenan nake gama.
Je ka Maraɗi, har yanzu masarautar Gobir ana cewa tsibirin me?
Tsibirin Gobir ba.
Tsibirin Gobir, har yau ɗin nan akwai waɗanda har yanzu ba su fita daga cikin wannan fitinar ba cikin Gobirawa.
Duk shekara fa sai an yi karar kallon.
Duk shekara wai sai an fita an duba taurari, an gano arzikin shekara, an gano wane ne ɗin shekara, an gano amfanin gonar shekara, arzikin da za a samu a shekara, wa zai talauci a shekara, wa zai kaza a shekara. Har yau wannan bokancin da sihirin akwai burbushinsa. Wannan zai nuna maka Shehu Usman Dan Fodiyo lallai da gaske ya tashi yayi yaƙi ne na addini, ya tashi yayi jihadi ne saboda ya ga kafirci kurukuru, ya ga sihiri da kafirci da bokanci kurukuru. Ba wai ƙabilanci ba ne, don hadda 'yan uwansa Fulani Aka yaƙe shi.
aka yaƙe shi.
Lalatattun Fulani da suke tare da Gobirawa akan wannan sihirin da bokancin, har da su suka yaƙi Ɗan Fodiyo, shi ma ya haɗa ya yaƙe su duka, saboda ba maganar ƙabilanci ce ta kawo shi ba, ba kuma maganar ƙabilanci yake yi ba. Da haka har yanzu ma in ka lura wani abu, wai har yanzu wai akwai wani kwamiti fa, yanzu nan magana da nake maka, wai akwai wani ƙungiyar bokaye.
Ƙwarai kuwa.
Wai akwai ƙungiyar bokaye yanzu fa ƙasar Nijar fa.
Kuma suna gindin zama.
Wai akwai ƙungiyar bokaye.
Kuma su ɗin ne dai.
Ƙungiyar su ne dai burbushin abin da Ɗan Fodiyo ya faɗa da shi. To waɗannan bokaye da waɗannan matsafa da Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya yaƙe su saboda ya ga kafircinsu ƙarara, saboda sihiri da kafirci uwa ɗaya uba ɗaya. Boka arne ne, matsafi arne ne, wanda ya yadda da boka arne ne. Har yau har a tashi alkiyama haka karatun yake. Ba Fulatani ne, ba Gobiri ne, Bahaushe ne, Balarabe ne, ba Ƙuraishe ne, min Bani Hashim, baffan manzan Allah ne, jinin manzan Allah ne, jinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Balarabe ne,
Inda ya yadda da tsafi da bokanci, ba wai ba Gobire ba, inda ya yadda da tsafi da bokanci, wannan arne ne, arne ne, makiyin Allah, bai da alaka da Allah. Ko ya kwana yana sallah, ya wuni yana karatun Alkur'ani, ƙarya yake yi, arne ne. Ina fata muna fahimta. To da haka Shehu Usman Dan Fodiyo da ya ga kafircin nan nasu karara, bayan an yi da'awa, an yi da'awa, sun doge akan sihiri da kafirci da bautar shaidanu da aljanu da suke yi, ko da a zahiri suna ƙaryar jingina kansu zuwa ga musulunci, ya zama ƙarya. Jingina kansu zuwa ga musulunci ya zama maganar banza. Daka dan mutum yana bokancinsa, yana tsafi, yana sihiri, dan an wayi gari da shi an yi azahar, an yi asuba, an yi la'asar da shi, wannan ba zai mai da shi musulmi ba. Da haka Shehu Usman Dan Fodiyo ya fito ƙarara ya yi hukunci akan waɗannan mutane, ya faɗi hukuncinsa a kansu.
Cewa lallai abin da kuke yi kafirci ne, in ba ku tuba ba kun kafirta, in ba ku tuba ba kun kafirta. Da suka ga Shehu Usman dan Fodiyo zai takura musu akan wannan magana ta tsafi da bokanci ɗin nan, kawai sai aka ɗauki matakin a musguna masa, kawai a yi amfani da ƙarfin mulki na daula ta Gobir, daular Gobirawa, a yi amfani da ƙarfin mulki a abin nan a take Shehu Usmanu Dan Fodiyo shi da almajiransa. Bari ku ji abin da ya faru dalla dalla, daki daki. Bari in faɗi gaɓoɓin guda uku ne har aka kai ga jihadi. A gaba ta farko, wannan littafin da yake hannuna shine Tazyinul Waraqat na Sheikh Abdullahi Muhammad Al-Ma'ruf ibn Fodi, wato Shehu Abdullahi na Gwandu, ƙanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo kenan, babban malami a kowane fanni na ilimin wato musulunci, babban malamin hadisi, babban malamin tafsiri, babban malamin tarabci, babban malamin usulul fiqh, malami ne mutafannini.
Komai ba malam.
Duk wani fanni da ka ɗauko in ka sa Abdullahi na Gwandu sai ka tarar mu haƙiƙi ne, mu daƙiƙi a wannan babi. Ina ba fatan muna fahimta. A shafi na 56 cikin wannan littafi Tazyinul Waraqat, Abdullahi na Gwandu ya tsaya ya ba da labari filla filla. Da aka ku maguzawan Hausa zalla, ina so kuma ku zo ku ɗauko littafi ku karanta.
Na guza su.
Ku daina aiko karuwai. Akwai wata karuwa da suke aikowa, wata mace a karuwa tana magana abin na social media. Ku daina aiko karuwai mata suna magana, ku zama maza ku ɗauko littafi ku karanta. Ku taron maguzawan Hausa zalla, babu mutum ɗaya a ciki namiji a cikin ku, babu namiji guda ɗaya da zai iya ɗauko littafi ya karanta a cikin ku, sai dai ku dinga aiko wata mata. Wata mata ita ce jagorar addini. La yufliha qaumun wallau amrahum ra'a. Ku yanzu kafircin ma ku rasa wanda zai jagorance ku ku yi kafircin, sai wata mata, sai wata 'yar duniya irin iska ita ce za ta jagorance ku. Malam Abdullahi na Gwandu yake cewa faja'alu yamna'una ma yasma'unahu min zayyil jama'ati kal ama'imi wa amrin nisa'i bis satri. Waɗannan sarakuna na Gobir sai suka fara sa doka, duk wani abu da zai zama takurawa ne ga ɗaliban Shehu Usmanu Dan Fodiyo sai aka kama takura musu, aka hana su matansu da suke sa hijabi, aka dinga hana su. In ka sa rawani ma, rawani wanda yake siffa ce ta ɗaliban ilimi a wannan zamani, ɗalibin ilimi ko musulmi in ya tashi cikin shigarsa da kamalarsa zai yi rawani, aka hana su rawani, aka hana matansu sa hijabi, aka takura musu, aka hana su karatu, aka hana Ɗan Fodiyo karantarwa. Fa khafa ba'd al-jama'ati min wa'idihim wa hum qaumu akhina Abdussalam, fahajaru qablana ila makanin fi Kebbi yusamma Gimbana. Sai ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo da ake kira Abdussalam sai ya hijira, sai ya koma Kebbi, jihar Kebbi yanzu da ake magana, wani gari wai Gimbana, ban sanya sunan yake ba, har yanzu ana ce masa Gimbana ɗin ko da ne. Ya ce fa arsala Sultan Gobir, sai sarkin Gobir Yumfa ya aika ilaihim zuwa gare su an yarji'u, cewa Abdulsalam shi da waɗanda suka yi hijira su sake dawowa nan dai ƙarƙashin mulkinsa a ci gaba da musguna musu. Sun arsala zalika sultanu ila sheikh an yasira ilai, ya aika wasu Abdulsalam cewa su dawo daga inda suka yi hijira. Fa abau, suka ƙi dawowa, saboda Allah ne ya ce a yi hijira. In ka hijira ka fita daga mulkin sarki, nan baka da ba wajibi ba ne akan ka kai masa da'a, ka fita daga ƙasarsa.
Ka gudu da addini.
Ka gudu da addininka dan ka tsira da addininka. ثم أرسل ذلك السلطان إلى الشيخ أن يسير إليه، فسرنا إليه وقصده إهلاكنا. Sai shi sarkin Gobir na wannan zamani Yumfa sai ya shirya filan ɗin kashe Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Sai ya aika ya ce yana neman Ɗan Fodiyo zai same shi.
Abdullahi na Gwandu ya ce wallahu lam yusallituhu alaina, amma Allah cikin falalarsa Allah bai bashi daman halaka ɗan Fodiyo ba, bai bashi daman kashe Shehu Usman ɗan Fodiyo ba, amma abin da ya tsara kenan. Falamma da kalna alaihi fi qasrihi, da muka zo muka shiga gidan sarki, ja'a ilaina wa nahnu thalathatun, sai sarki ya fito ya same mu mu uku, a Sheikh Shehu Usman dan Fodiyo, wa ana, ya ce da ni Abdullahi na Gwandu, wa Umar Alkamnawi, da wani cikin almajiran Shehu Usman dan Fodiyo Umar Alkamnawi, sadiquhu, wanda za a ce dan abokin ma Shehu Usman dan Fodiyo ne. Fa daraba alaina nafqadahu li yuhriqana binarihi faraja'at an-naru ilai. Yunfa da ya fito sai fito da wasu kayan sihiri da bokancinsa, sai ya fara tsafi zai ƙona su da wata wuta ta tsafi. Fakadat an tuhriqana, wannan wuta ta tsafi da ta fito, Abdullahi na Gwandu yana bada labari sai ya ce sai muka ga wata wuta ta yiwo kanmu tana ƙoƙarin ƙona mu, wa nahnu nanzuru ilaihi, muna kallon sa, wa lam yataharrak wahidun minna, ba mu motsa ba inda muke tsaye. Wa farra mutaqahqiran, shi da ya fara tsafin nasa sai tsafin nasa ya ci, saboda waɗannan malaman tauhidi ne.
Allahu akbar.
Suna tare da Ƙur'ani, suna tare da addu'a, suna tare da roƙon Allah. Haka Yunfa da ya fito ya fara tsafi zai ƙona su da tsafi, sai tsafin nasa bai ci ba. Sun maraja'a ilaina ba'da muddatin, bayan wani lokaci sai ya dawo gare mu, wa jalasa qurbana, ya zauna kusa da mu, fa wasalna ilaihi wa kallamnahu, sai muka matsa kusa da shi muka yi magana. Fa qala lana, ya ce mana, i'lamu, ku sani, anni la aduwa li alal ardi mislakum, ku sani cewa ba ni da wani maƙiyi a doron ƙasa irin ku. Wa bayyana lana adawatahu, ya mana bayanin irin adawar da yake mana. Fa bayyana lana anna la nakhafu, fa bayyana lahu anna la nakhafuhu wa lam yu'tihi Allahu al-qudrata alaina. Yace mu ma muka yi masa bayanin ba ma tsoron sa. Ya mana bayanin cewa yana kin mu, mu ma muka yi masa bayani ko Bagobure da Bafulatani bayan Allah ko.
Yasa babu ba ga ƙara.
Ina ba da muna fahimta. Da haka suka ce mu ma muka yi masa bayani ba ma tsoron sa. فقال في ذلك ما قدر الله أن يقول مما لا أقدر الآن على أن أحكي. Yace ya faɗi maganganu da dama waɗanda wasu ba zan iya tuna su ba. Fa kaffahu Allahu anna, a taƙaice dai Allah ya kuɓutar da mu a wannan lokaci da muka zo, wannan matsafin sarki Yunfa bai samu damar wato cutar da mu ba.
Na'am.
Bai samu damar cutar da mu ba.
Aywa. Aywa.
Bai samu daman cutar da mu ba. Ya ce fa akhraja jayshan ba'da zalika ila jama'ati Abdussalam fa gazahum. Da bai yi nasarar kashe ɗan Fodiyo ba, sai ya aika runduna Kebbi. Can wancan almajirin ɗan Fodiyo da ake magana ya yi hijira ya tafi Kebbi, sai ya aika masa runduna, fagazahum, ya yaƙe su, wa qatala man qatala wa asara man asara minal muslimina. Aka je can aka fatattaka almajiran Shehu Usman dan Fodiyo da suka hijira su Abdulsalam, aka kashe waɗanda aka kashe, aka kama waɗanda aka kama a matsayin bayi.
Farraqa baki.
To dan haka ka gani sarakunan Gobir su ne suka wato kori ɗan Fodiyo, suka tarwatsa almajiransa, su ne suka dinga kai farmaki kan almajiran ɗan Fodiyo, suna kashe su, suna kama su a matsayin bayi, bayan kuma abin da ake ganin su dumu-dumu a ciki na kafirci da sihiri da bokanci. Ina ba da muna fahimta. Ya ce wata farraka baƙihim fi ardi Kebi, sauran kuma su aka tarwatsa su, aka kama waɗanda za a kama a matsayin bayi, sauran suka gudu. Fazadahu zalika takabburan wa tughyana. Da yaga ya tarwatsa waɗancan ɗaliban almajiran ɗan Fodiyo na Kebbi, sai wannan ya ƙara masa wato girman kai, sai ya ƙara takabburanci. Ina ba da muna fahimta. Sai ya ƙara jin cewa ya isa. Faja'ala huwa wa man tabi'ahu min ahli baladihi min al-kuffari wal fusaqi yuhaddidunana bi misli zalika. Da haka daga nan shi ma sai ka mai mana barazana cewa za mu yi muku irin abin da muka yi wa Abdussalam. Kaga wani adalci na Abdullahi na Gwandu, Bai ce wai mutanen da duk suka mara wa wannan boka baya duka kafirai ba ne. Akwai kafirai a cikinsu, akwai fasikai, akwai waɗanda abin da suka yi bai kai su ga kafirci ba, akwai waɗanda ba su yarda da bokancin ba, akwai waɗanda ba matsafa ɗin ba ne. Haka waɗannan sai dai a ce fasikai, sun ƙi yin hijira ko wani abu makamancin haka, ko suna zaune suna aikata saƙo, suna fasikanci ko suna kaza. Ina ba da muna fahimta. Yace hatta arsala sultanu Gobir ila sheikh an yakhruj min baini jama'atihi wa yufariqahum ila nahiyatin huwa ma'a iyalihi faqat. Kawai ana zaune sai ga sako ya zo zuwa ga Shehu Usman dan Fodiyo daga sai ga sako ya zo daga sarkin Gobir Yumfa, ya aika zuwa ga Shehu Usman dan Fodiyo cewa ya rabu da ɗalibansa, ya fita daga tsakiyarsu. Ku sani wannan abu fa ya faru bayan ɗan Fodiyo ya yi hijira fa. Ɗan Fodiyo ya yi hijira ya bar ƙasarsa, amma sai ya aika masa cewa wai ya fita daga cikin ɗalibansa, ya daina zama a cikinsu yana karantar da su. Fa arsala ilaihi sheikh anni la ufariqu jama'ati walakin ufariqu biladaka. Afwan, kafin hijiran ne, yana cikin ƙasarsa aka aika masa cewa ya fita daga cikin almajiransa. Fa arsala sheikh, sai Sheikh Usman dan Fodiyo ya aika masa da amsa, yace Allah aqu anni la ufariqu jama'ati walakin ufariqu biladaka wa ardullahi wasi'atun fatahayya lil hijra.
Allahu akbar.
Aika masa aka ce ya fita daga cikin ɗalibansa, ya bar su, ya daina karantar da su. Sai ya ce to abin da za a yi sarki, waɗannan ɗalibai na da muke tare muke karatu da da'awa, ba zan rabu da su ba, amma zan tattara da ni da su duk za mu bar maka ƙasarka. Fa ardullahi wasi'atun, ƙasar Allah mai faɗi ce.
Zauna lafiya.
Fatahayya lil hijra, a zauna lafiya. Sai ya shirya yi hijira. Wa arsala ila sheikh Allah ya kuma min mahallihi, sai ya aika wa Shehu Usman dan Fodiyo cewa kada ya hijira, kar ya fita daga ƙasarsa.
Anan sai ya kaddamar ma dole.
Eh, kada ya fita daga ƙasarsa. To kaga nan ba za a yi masa biyayya ba, ai umarnin Allah ne cewa ya qul ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun. Allah ne ya ce ai hijira, duk inda aka hana ka addini to kai hijira ka je inda za ka yi addinin ka.
Haka dan Fodo neman zaman lafiya ya sake
Da haka dan Fodiyo ma, kamar yadda Malam Habibu yake faɗa, neman zaman lafiya ne ma sai ya hijira. Kada ya zauna a cikin ƙasarsa rigima ta ɓarke.
Suna faɗa.
Kada ya zauna a cikin ƙasarsa rigima ta ɓarke.
To baran fita.
Tunda ana takura masa shi da almajiransa, an hana su karatu, ana so a raba shi da almajiran ma ya daina karantar da su, an ce ya fita daga cikinsu, ya ware almajiransa daban, shi daban.
That's where he met.
Sai ce to ba zan rabu da almajirai na ba, amma zan bar maka ƙasarka.
Salin alin kenan.
To bari mu ji.
Na'am.
Yace wa arsala ila shak Allah ya kuma min mahallihi fa aba fahajarna ila makanin fi atrafi biladihi fil bawadi yusamma Qudu ko Gudu. Yau ana cewa Gudu ne ko? Amma da can suna cewa Kudu. Sai Shehu Usman dan Fodiyo yayi hijira, sai ya tafi wani ƙauye da ake kira Kudu, yanzu ko ana cewa Gudu, a cikin ƙasar Nijar yanzu wurin yake. Bi dhammil qafi wad dal. Wa amara wulata biladihi an ya'khudhu kulla man yasiru ila shaykh. Sarki Yunfa ya bada doka, ya ce a tare hanya, duk wanda aka ga zai yi hijira ya koma wajen dan Fodiyo, can inda dan Fodiyo ya fita, ƙauyen da ya koma ya bar wa Yunfa ƙasarsa, to duk wanda ya fita zai yi hijira a tare masa hanya. Faja'alu yaftinuna almuslimina, aka tsaya aka dinga tare hanya, ana kama mutane, yaqtulunahum, ana kashe su, wa ya'khuduna amwalahum, ana ƙwace dukiyoyinsu. Thumma jawaza al-amru ila an kanu yursiluna al-juyush ilaina. Daga nan sai aka kai matakin fara aiko runduna a kawo farmaki zuwa ga Shehu Usman dan Fodiyo can fi mahjarihi, a can inda ya hijira. Fajtama'na lamma ishtadda zalika. Da abin yayi tsanani, yau a kawo mana farmaki, a yi mana kashe-kashe, a ƙwace dukiya, gobe a kawo farmaki, jibi a kawo farmaki. Da abin yayi tsanani, amarna shaykha alaina, sai muka ce to abin da za mu yi ma, Shehu Usman dan Fodiyo za mu baka shugabanci.
Kaga
Saboda yanzu akwai barazanar jihadi, mutanen nan ba za su rabu da mu mu je mu yi addinin mu cikin zaman lafiya ba. Sarkin Gobir Yunfa ba zai rabu da mu mu je mu zauna lafiya mu yi addinin mu ba.
Ana ta kawo mana farmaki, ana ta kashe mu, ana ƙwace dukiyoyinmu. Don haka za mu yi maka mubaya'a a matsayin shugaba, don mu ma mu shirya mu kare dukiyoyinmu da jininmu. Wannan addini ne ko ba addini ba ne?
Addinin Allah ne zalla.
Wannan abin da Shehu Usman Dan Fodiyo yayi shi da sa Abdullahi na Gwandu, addini ne ko ba addini ba ne? Kafin ai jihadin ma ya ce fa amarna shaykha alaina, muka zauna muka yi wa shehi mubaya'a, aka yi wa Dan Fodiyo mubaya'a a matsayin shugaba. Yace liyadbita amrana, dan ya zama shugabanci yana hannunsa, dan ba a jihadi sai da shugabanci. Wa huwa qabla dhalika kana imamana, dama shine liman, wa amiruna, dama a hannunsa jagoranci yake. To amma sai muka yi masa mubaya'a shar'iyya, saboda za mu kulla wani abu na shari'a, shine jihadi. Shi kuma wannan jihadi ba a yin sa sai bisa ga shugabanci. Yace fa kuntu bi hamdillahi awwala man baya'ahu ala ta'a wa ala alkitabi was sunnah. Abdullahi na Gwandu ya ce cikin falalar Allah ni ne mutum na farko da ya fara kama hannun Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya yi masa mubaya'a a matsayin shugaba, kuma wanda za a yi wa da'a akan bin Allah da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace summa hafarna hunalika hisnan. Daga nan sai muka zo muka kewaye wannan gari namu ko wannan ƙauye namu, muka yi masa katanga. Summa ja'alna nantasira mimman yaghzuna. To daga nan sai muka fara shirin yaƙi ga duk wanda ya kawo mana farmaki. Fagazaunahum wa fatahna hisna Fatankar. Muka je muka buɗe wani ƙauye da ke kusa da mu inda ake kawo mana hari, mu ma muka kai hari muka buɗe wannan ƙauyen bayan an samu shugaba yana jagoranci, shine Shehu Usman Dan Fodiyo. Summa hisna Sultan Kunni. Daga nan muka ƙara yin gaba, mu ma muka ƙara buɗe wani ƙauyen, ana faɗaɗa daula ta musulunci. Kaji inda aka faro jihadi saboda Allah, jihadi akan tauhidi, jihadi na faɗa tsakanin bokanci da matsafa tsakaninsu da tauhidi. Thumma ja'a Sultan Gobir Yunfa ilaina. Da Yunfa ya ji labarin cewa Shehu Usman Dan Fodiyo shi da almajiransa, bayan da'awa da karantar da tauhidi da suke yi, yanzu sun fara jihadi, suna cin ƙauyukan da suke kewaye da su, ana musuluntar da su ta ƙarfin tsiya, ana faɗaɗa daula ta musulunci. Ina fata muna fahimta. Ko kafircin zaka yi, kana ƙarƙashin daula ta musulunci, shugabanci yana hannun musulmi. Ina fata muna fahimta. Malam Habibu, kana tare da ni?
Na'am.
Sai Yunfa ya aiko, shine Sultan Gobir, sarkin Gobir na wannan lokacin. Wa qad jama'a al-jiyusha min an-Nuba wa Tawariq wa Fulaniyin almuttabi'ina lahu ma la ya'lamuhu illa Allah.
A Fulani.
Sai Yunfa ya haɗa runduna ta ƙabilu daban-daban, don ka gane su ma can ɓangaren Yunfan ba ƙabilanci suke yi ba, su ma kawai suna magana kafircinsu ne da tsafinsu da bokancinsu. Suna magana kar a taɓa musu bokancinsu, kar a taɓa musu abin da suka sami iyayensu da kakanninsu a kai na tsafi shine. Amma su ma ƙabilu ne daban-daban, akwai Tawarik, akwai Nuba, akwai Fulani. Sai Yunfa ya haɗa runduna ta Fulani da Nuba da Tawarik da Goburawa, aka haɗa runduna gagaruma. Fa akhraja lana amirul mu'minina jayshan ilaihi wa amarani alaihi. Shehu Usman Dan Fodiyo da ya ji labarin cewa Yunfa da kansa ya taso runduna, shi da kansa yake jagorancinta, zai kawo farmaki akan Shehu Usman Dan Fodiyo da almajiransa waɗanda suka yi hijira suka koma gefe suna karantar da tauhidi, za a kawo musu hari don a kashe su. Shikenan shi ma Dan Fodiyo sai ya shirya ya tada tasar rundunar. Wa ammarani alaiha, sai ya bawa Abdullahi na Gwandu jagoranci.
Irinsa.
Ka gane, malam?
Kwamandanci.
Sai ya bashi kwamandan ita wannan runduna. Faltaqaina ma'ahu fi makanin yusamma Kutu. Yace waɗannan rundunoni guda biyu sai suka ci karo, suka haɗu a wani wuri da ake kira Kutu. A nan aka gwabza yaƙin tsakanin rundunar musulmi ta almajiran Shehu Usmanu Dan Fodiyo bisa ga jagorancin Shehu Abdullahi na Gwandu Da rundunar matsafa da 'yan bori da bokaye bisa ga jagorancin Yunfa. Yana jagorancin Fulani matsafa da Fulani bokaye da Goburawa bokaye da Goburawa matsafa da sauran ƙabilu da suke kan tsafi da bokanci. Za a gwabza yaƙi tsakanin tauhidi da matsafa. Ina fata muna fahimta. Ya ce fahazama Allahu juyushahu bi manni. Aka gwabza wannan yaƙi, Allah ya bawa masu tauhidi nasara da taimakon Allah da falalarsa. Bi mannihi wa fadlihi falahu alhamdu wa shukr. Abdullahi na Gwandu ya ce godiya ta tabbata ga Allah. Yace ganimna amwalahum, a wannan yaƙi mun ci ganimar dukiyoyin waɗannan matsafa da 'yan bori da bokaye. Wa qatalnahum, mun kashe waɗannan arna bokaye. Wa taradnahum, muka tarwatsa su, muka kori wasu. Wa raja'na ila Sheikh salimina ganimin, muka koma wajen Shehu Usman dan Fodiyo muna ɗauke da dukiya ta ganima, kuma muka zo cikin salama, mun yi nasara a wannan yaƙi. Fa qultu fi zalika abiyatan. Abdullahi na Gwandu ya ce akan wannan ma na faɗi wasu baituka. Na yi baituka na ce bada'tu bi bismillahi wa shukuru yatba'u ala qam'i kuffarin alaina tajamma'u. Ana magana kafirci ne, ba wai kabilanci ba. Da shi Usman dan Fodiyo ya zo yaƙin kabilanci ne shi da Goburawa, da sai ce ala jam'i.
Ala qam'i Goburawa.
Ala qam'i Goburawa ko?
Alaina tajamma'u.
Ala qam'i Goburawa alaina
Ta matsalar ala qam'i Goburawa da me? Da Fulani, ai da Fulani a ciki. Wa Nuba wa Tawarik. Kaga da baitin sai dai zamto ala qam'i Goburawa wa Fulani wa Tawarik alaina tajamma'u.
To kaga wannan zai nuna maka cewa kwata-kwata ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Wallahi Shehu Usmanu dan Fodiyo ba yaƙin ƙabilanci yayi ba. Wallahi Shehu, ba wai mun ce ba shi da kuskure ba, ba mun ce Shehu Usman dan Fodiyo mala'ika ne ko annabi ba ne. A'a, malami ne, amma yaƙi yayi da 'yan bori da matsafa da bokaye, maƙiya Allah, kafirai. Ba ruwansa da ƙabilanci. A cikin waɗanda ya yaƙa har da 'yan ƙabilarsa Fulani. A cikin rundunar sarkin Gobir har da Fulani kusan sama da 60%, saboda yawan Fulani. Ina ba da muna fahimta. Da haka wallahi ba yaƙi aka yi wallahi ba yaƙi ne aka yi da sarkin Goburawa na ƙabilanci ba, yaƙi ne tsakanin kafirci da musulunci. Ya ce bada'atu bi bismillahi wa shukuru yatba'u ala qam'i kuffarin alaina tajamma'u liyasta'silu al-islam wal muslimina min biladihim wallahu fil fadli awsa'u. Sun haɗa kai ne, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe don gamawa da addinin musulunci, don yaƙar tauhidi. Ba ɗan Fodiyo suke yaƙa ba, suna gaba da musulunci.
Suwaye suka yaƙi?
Tawariqu ma Gobir wa Yunfa safihuhum yuhazzibuhum wallahu yara wa yasma'u. Walamma ataw Qunqunga ma fihi afsadu biharqin wa takhribin wa asra taqatta'u fajasu alaina giyadan fi bajwa faqattalu jumu'an min al-a'rab wal malu yujma'u fazadahum kufran wa zadu takabburan alaihim jilalun wal qawanis turfa'u wa lubsu shufufin yazdahihim wa khayluhum laha khuyala'un wadh-dhawabilu shurra'u. فقلت وفألي مثل أمر محقق لدي سينفى ينفى بالذل يرجع.
Sayunfa Yunfa. Allahu akbar.
بالذل يرجع. Yace wa kunna intazarnahum mawadi'a bainana thalathata ayyamin wa akhara yarbi'u.
Allahu akbar.
ولما رأينا جبنهم عن جموعنا رحلنا إليهم واللواء مرفع.
Allahu akbar.
Da aka ma zo gwabzawar, kana ji Alhabibu, su wacce rundunar arnan ma da aka zo gwabzawa inda za a haɗu, sai suka ƙi ƙarasowa.
Ga fa suna can ana To me ya faru kawai Allah?
Sai su masu tauhidin ne suka ƙarasa.
Rahalna ilaihim walliwa muraffa.
Muraffa'u.
Arnan suka ji tsoron ƙarasowa da suka hango waɗannan mutanen.
Shi yin fasaha su sai da shawara ne ban na gaba.
Ina ga suna ƙoƙarin canza shawara ne. Wakila lana saru ila kuntu garbikum likai yurji'ukum nahwa sharqin fatajma'u. Faqultu naja la yasbiquna li ahlina bi'ashri rabi'in badruha yatatalla'u. وصلنا لأهلينا فجاوزت منزلي بغير جلوس فيه والناس هجع، وليس معي إلا قليل أطاعني على السير بعد الأين والجوع يلزع. ولما رأينا الفجر ضاء عموده نزلنا فصلينا إلى أن تجمعوا، فسرنا إلى قردب وقد تم جمعنا قبيل زوال اليوم والجمع يوزع. فذدنا جموع الكفر عن حوضه وقد رأوا جمعهم مثلي جماعتنا فروا. Daka magana ce aka yi yaƙi tsakanin kafirci da musulunci, yaƙi tsakanin masu tauhidi da matsafa, bokaye, 'yan bori. Ina ba da muna fahimta. Daka Shehu Usman ɗan Fodiyo bai yi tawaye ya yi kuruji ga shugaba ba. Shehu Usman ɗan Fodiyo bai saba wa aƙidar ahlus sunna ba a wannan tsari da ya na wannan jihadin. Malam, kana tare da ni? Jama'a, muna tare? Shehu Usman ɗan Fodiyo bai saba wa wato ƙa'idar jihadi wacce ahlus sunna suke kai ba. Ya bi abin daki daki, bai yi kuruji ba, bai ɗauki makami ba, bai ɗauki makami ya yaƙi wato wanda addinin musulunci bai goyi bayan yaƙarsa ba. Wannan abu bai faru ba, wannan abu bai faru ba, bai yi kuruji ba. Cikin wannan littafi nasa, Bayanu Wujubil Hijrati Alal Ibad, shi ma na Shehu Usman dan Fodiyo ne. Lokacin kiran sallah yayi, a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Wassalamu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Malam, tafaddal.
Saboda yanayin lokaci.
Eh.
To, bari laka
Da minti 10, eh, da Ta'liqinka, eh, da kuma bayanin ɗan abin da yake nan wurin.
mun shiga wannan babu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad.
Musamman abin da na ji kana faɗa ɗazu cewa game da Maraɗi, abin da ka sani game da burbushin wannan abin da yake nuna cewa wancan gaskiya ne ƙwarai.
Abin da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani yake ishara zuwa gare shi, kamar yadda Malam ya tabbatar, abu ne wanda yake na daidai, kuma ya ba da labari ne na asalin, kamar yadda ya faɗa, haihuwa da tasowa ta shi Shehu Usman a cikin wannan ƙasa, ƙarƙashin kuma masarauta ta Gobir, wacce nan ya ga musulunci, ya ga ana musulunci, kuma nan ya karatu ya tashi. Wannan duk magana ce ta gaskiya. Amma me ya saka kuma Shehu Usmanu ya samu matsala da wannan masarauta? Abin da ya sa ya samu matsala da ita a fili yake ga duk wanda ya tsaya ya kalli me ya faru. Domin idan har kamar inda shugaban ƙasa ya faɗa cewa ya zama mashawarci ga Yunfa, ya kasance mashawarci mai ba da shawara, advisor ne. Hatta a masarautar Gobir, Shehu Usman Dan Fodio ya kai matakin shi advisor ne. Kaga kenan masarautar Gobir ba kabilanci take ba. Saboda haka yanzu kada tarihin baya baya ya rikita na gaba, amma yadda abin zallan kabilanci, bayan a asalin zancen hatta su sarakunan Gobir, Gobirawa, ba su ɗauki Shehu Dan Fodiyo daban su daban ba. Ma'ana suna yana ma da matsayi hatta a masarautar, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa cewa advisor ne cikin advisors na sarki, ya taɓa zama mashawarci na shi Yunfa. Kaga kenan ta ɓangare guda biyun gabaki ɗaya babu wani abu da zaka iya cewa wannan abu na ƙabilanci ne. Wanda ya taɓa zama mashawarci ga Yunfa, me kuma ya haɗa shi da wannan mashawarci nasa daga baya? Wannan shine abin da ya zama dole ko dai a neme shi daga masarauta, ya zama an ba da shi a rubuce, kuma daga hannun waɗanda abin suka ba shi abin.
A lokacin da ya zama mashawarci sarki shine Bawa Jangwarzo.
Shine Bawa Jangwarzo nake so ce, Bawa Jangwarzo. Abin da nake so, kaga kenan a masarautar Gobir ya taɓa zama mashawarci, ya taɓa zama makusanci. To idan haka ne kenan babu kabilanci gaba ɗaya, babu tasirin kabilanci a wannan ranaku kwata kwata, la ta ɓangaren can wala ta ɓangaren shi Shehu Usman. Amma me ya faru shine wannan abu da ya gani na kafirci da kuma yayi wa'azi, ya karantar, ya kira, aka faɗa da shi, aka yaƙe shi akai, shine abin da wannan kabilu suke kai na bokanci da tsafi, bokanci da tsafi da ainihin hulɗa da shedanu. Wannan abu kuma wanda kafirci ne a addinin musulunci, babu wani ɗan Gobir ko wanda ba ɗan Gobir ba da ya sai kare wannan abu. Babu wani wanda zai fito daga kabilar Gobirawa yau zai ce a bokanci ba kafirci ba ne. Har yau duk inda kaga ana nema a ƙara nemo waɗannan bokaye da matsafa da 'yan bori, to ana nema a ƙara raya abin da Shehu Usman ya yaƙa ne a wancan lokaci. Saboda haka wannan kafircin baya da alaƙa da Gobirawa ne suka yi ko Hausawa ne suka yi ko wane ne suka yi. Ko wane ne ishi sunansa kafirci, sunansa maguzanci, kuma za a yaƙe shi. Wannan shine abin da Shehu Usman Dan Fodiyo yayi, kuma Allah ta'ala ya taimake shi akai. Saboda haka lokacin da ka zo ka ce ba addini ba ne ba, to kana fa buƙatar ka kare abin da rubutu, domin ga abin da shi Shehu Usman na Gwandu, ƙani na Shehu Usman Dan Fodiyo, ya faɗa na abin da ya faru tsakaninsu da waɗannan sarakuna da waɗannan al'umma. Haka ga abin da ya faru daga bakin shi Shehu Usman Dan Fodiyo da karan kansa. Kore wannan da lalubo wani uzuri a lankaya a ce shi ne abin da ya haɗa yana buƙatar dalili. Saboda haka abin da muke cewa da 'yan Hausa zalla maguza wannan da suke kira zuwa ga Hausa zalla, suke ganin za su yi amfani da wannan maganganu na Shehu Abdurrahman Tchiani, zagin Shehu Usman Dan Fodiyo da zagin kabilar Fulani ba da shi ake kafa ƙungiya ba a Najeriya. Sharuɗan kafa ƙungiya a Najeriya kowa ya san su. Za ku tafi ku je ku yi rajistar ƙungiya, ba sai kun zagi addinin musulunci, kun zagi Shehu Usmanu ba, ba sai kun zagi wata kabila ba, domin su ma Fulani sun kafa ƙungiya ta su ta Fulani. Da suka zo kafawa ba su zagi kowa ba suka kafa ƙungiyar, ba su zagi Fulani ba, ba su zagi Hausawa ba, ba su zagi Gobira, ba su zagi kowa ba. Suka je suka ba hanyar da Najeriya ta tanadar na kafa ƙungiya, suka buɗe ƙungiyarsu.
Dan me za a zo a ce wai za a yi wani Hausa zalla sai an zo an zagi Shehu Usman Dan Fodiyo? Wannan ya nuna muku su ma kansu ba kabilanci suke ba, fada suke yi na addini, fada suke yi na addini. Domin yanzu idan kuka ce za ku mayar da zagin Shehu Usman Dan Fodiyo ya zama shine title ɗinku, kuma ku nuna cewa ba addini ya zo ya bi Shehu Usman Dan Fodiyo, to wannan fa shine asalin abin da zai haddasa faɗa da ku da duk wani musulmi, ba wai ba maganar Hausa kuke yi ba. Saboda haka maganar Sheikh shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani magana ce take kan daidai. Abin da suke buƙata na ƙari shine ina dalilin yaƙin, kamar inda ya ce ba kabi ba, kamar inda muka bayani cewa dalilin yaƙin dalili ne na addini, kuma kamar inda Shehu Usman ya tabbatar da almajiransa. Allah ta'ala muke roƙo lokacin sallah yayi datar da mu ya kuma karɓa mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.